Sunanki?
Sunana Fatima Sani.
Fatima Sani.
Sani.
To, Malama Fatima, tunda kin ga kina da ɗan ƙaramin murya kamar na baby, sai ki ɗan ɗaga muryanki saboda mutane su saurare ki.
Insha Allah.
Na'am, to muna godiya. Me ke tafiye da ke? Ku daga ina ne?
Mu daga Kano muke.
'Yan Kano.
Eh, muna Ƙofar Ruwa, Dala Local Government.
Na'am.
To, na kawo ƙorafi ne akan abin da ya samu ɗan uwana na damfaran da aka yi mishi, sannan kuma da ya zo ya samu wannan matsalar, shi wanda ya kaɗe shi ya zubar da shi, sannan kuma polisawan da suka karɓi kes ɗin sun mai da abin, mun yi ƙoƙarin abin ya zama an yi adalci, sun mai da shi na rashin adalci.
Subhanallahi.
Wanda yanzu haka ɗan uwanmu yana kwance a asibiti, mun shiga wata na biyu kenan. Ya samu matsala na ƙashin baya guda biyar na spinal cord, amma spinal cord ɗin bai taɓu ba. Sannan ya samu matsala ta ƙugunsa wanda ƙashin ya karye. Likita ya ce ƙashin yana a haka, amma ya karye kuma ya yi haka.
Inna lillahi.
To, shine.
To bari mu fara da ke ƙanwansa ne ko?
Ni nake bin shi.
Ke kike bin shi?
Eh.
To bari mu fara da mutanen da suka damfare shi. Sai mu zo kan na rashin lafiyan shi.
To.
Na'am.
Abin da ya faru, yana yin kasuwanci na harkan kayan ƙarfe, gwangwan kenan. Ya je cikin nan kasuwan Ƙofar Ruwa inda ba mu da nisa, mu muna ta cikin unguwa, sannan kasuwar tana kusa da mu. Ya yo siyayya, sai ya haɗu da wannan mutumi, ya gan shi, sai yake tambayan shi, wannan kayan harkan da kake yi kenan, ya aka yi ka siya, ya dai za a yi? Daga nan sai yake nuna mishi shi ma daga ɗan Mubi ne shi, ya zo ne yana harkar. To amma tunda na ga kai ka kai ƙarfi a cikin harkar, to bari mu yi exchanging number. Zan ringa baka kaya muna business. Daga nan Sai ya bashi numban shi, suka yi exchanging.
Sun yi musanyen namba kenan. Sun canza namba kenan. Ya bashi namba, shi ma ya bashi nashi.
Eh, sun exchanging number. Daga nan ya tambaye shi ina kake, ya ce ni ina nan ciki, ba ni da nisa, ya mai kwatancen inda yake. Ya ce mishi ni ɗan Mubi ne, wani gari, na manta sunan garin. Daga nan dai ya dawo ya zo ya faɗa wa mahaifanmu cewa ga yanda aka yi. Sai suka ce to a dai kula, Allah ya bada sa'a. Suka fara harka da shi. Bai karɓi kuɗi ko ficika a gurin ɗan uwana ba. Abin da ya faru shine sai dai ya turo mai kaya, motar kaya. Za ta zo har nan gida ko inda yake kasuwa a sauke mishi kaya. Kuɗin kaya su yi lissafi. Lokaci ya zo ya ɗauki kuɗi ya bashi. Sun yi haka na watsan uku huɗu. Lokaci ɗaya sai ya kira shi ya ce mishi akwai kaya na marayu, ana buƙatan miliyan 20 a kai. Ɗan uwana ya ce gaskiya yanzu ba shi da miliyan 20 a hannun shi. Sakamakon yana da kes ɗin dala na Ahmad Musa Lawan da ya damfare shi a nan kusa da mu. Don haka yanzu ba za a samu miliyan 20 a gurina ba. Ɗan uwana ya yarda da shi, yanda yake nuna mai Allah da kuma yanda yake mai nasiha sosai akan kasuwancin nasa. Ya zo ya yi ma mahaifinmu bayani, ya ce yana son kuɗi zai siya kaya, kuma kayan yana nuna mai za a samu alkhairi a ciki.
Na'am.
Mahaifinmu da abin da yake da shi ya bashi. Da ya tashi a hannun irin waɗanda yake shi ma harka da su, ya nemi wani abu ya harhaɗa ya tura wa wannan bawan Allah miliyan 15,600. Tun daga lokacin da ya tura mai wannan kuɗi, ya nemi yanda zai yi communicating da shi ya fara zama mai wahala, wanda daga ƙarshe yanzu bai san ina yake ba, namban wayansa in ya kira ba ta tafiya. Wannan shine abin da ya faru tsakanin shi da Muktar.
Sunan mutumin?
Muktar Ibrahim Mubi.
Muktar Ibrahim Mubi.
Eh.
Kuma lokacin da ya nuna masa inda yake zama a nan Kano, yana zama shi ɗaya ne ko akwai 'yan uwa da iyaye da sai sauransu a gurin?
Eh. Baya zama da kowa. Hasali ma dai ya zo ziyara bayan sun haɗu a kasuwa, ya zo ma ɗan uwana ziyara ta musamman, wanda ɗan uwana ya tashi ya kama mishi guri, abincin da zai ci da komai, wanda ya kwana ya yini a cikin garin Kano a hannun ɗan uwana.
Allah. Sunan shi kuma?
Muktar Ibrahim Mubi.
Na'am. To, wannan na damfara fa da aka mishi na kuɗi?
Shi wannan sunan shi Ahmad Musa Lawan, yana nan a Ƙofar Ruwa.
Ƙofar Ruwa, layin gidan Baba Sharu Ubadala. Ba mu da nisa da gidansu. An tashi kowa ya san kowa, kuma kowa ya san sana'ar kowa. Shi sana'arsa yana harkar canjin kuɗi, kamar da ya siya dala, in ta tashi ya siyar ya samu riba, ko kuma a ringa juyawa. Ya zo ya samu ɗan uwana har inda yake kasuwa. Ya ce mishi, "Abdurrahman, na gani kana harkan nan sosai. Me zai hana ka zo mu haɗa kai, kai ma ka shiga wannan harkan, kana da kuɗi, a ringa juyawa?" Ɗan uwana ya ce gaskiya shi yanzu ba zai ba. Sakamakon ya yi wani global, ya saka dala 1,000 da wani abu, ya yi asararsu. Sai ya ce mishi, "Wannan ba zai zama irin wancan ba. Wannan kamfani na ne, kuma ka san ni, ka san komai. Wannan idan ka sa 100% ina baka tabbacin cewa za a dace." Ɗan uwana ya ce zan yi shawara. Ya zo ya nemi ‘yan uwansa, akwai Abubakar wanda shi ƙani ne a gurinmu. Shi kuma yaron yana da wayo haka, ya fi wannan ɗin wayo dai. Shi ƙarami ne amma yana da tunani. Ya ce, "Abdurrahman, kar ka shiga." Sai ya ce, "To ai shi kenan, ba zan shiga ba." Mutumin nan ya ci gaba da following ɗan uwana Abdurrahman akan dai yayi ta nuna mishi, yayi ta nuna mishi, har dai yayi convincing nashi, ya yadda da shi, ya amince da shi. Ya ɗauki dala 11,000 ya bashi. Da ya bashi 11,000n nan, bayan wani lokaci wannan kuɗi aka samu riba, wanda ya kira shi ya ce wannan dala 11,000 ta zama naira dala 17,825.
Ci gaba.
Daga nan ya ci gaba da juya kuɗi. Sai ya zo mai da ƙorafin cewa na ɗan samu matsala a kamfani. Ina buƙatan zan je Saudiya in yi ma kamfani na addu'a. Ya ce Allah ya taimaka. Ya je Saudiya suna ta communicating. Sai daga baya ya dawo ya yi requesting dala 4,000.
Suna ta magana.
Eh, 4,000 a gurin shi ɗan uwana. Sai ya ce gaskiya ni yanzu babu kuɗi sosai a gurina. Ya dai yi duk yanda zai yi. Akwai abokan da suke kasuwanci da ɗan uwana, akwai su Malam Hassan da dai sauransu. Har nan ya zo suka ɗauki lokacin miliyan 3 ne da wani abu dai, ya dai kama dala 4,000n nan cif. Ya ɗauka ya bashi. Tunda ya bashi wannan kuɗi.
Ya sake bashi dala 4,000.
Bayan wannan dala 17,825 da ta zama, sai ya ƙara mai naira dala 4,000. Da ya bashi wannan dala 4,000, ana tafiya, ana tafiya, yana dai ƙara mai ƙwarin gwiwa. Ya ce ni yanzu ba zan ƙara kuɗi ba. Sannan na yi irin supporting ɗin da zan baka, ni ma yanzu duk kuɗaɗe na suna ƙasa a kasuwa. So ba abin da zan iya ƙara a kai. Ya tashi ya nuna mishi yana buƙatan kuɗin nan nasa a dawo mai da su. Sai ya zamana ya nuna mai babu kuɗi. Sai ya yi blocking ɗin shi. Duk wata kafa da zai same shi ya rufe ta. Idan ya je gidansu baya samunsa.
A gidan da yake da shi da iyalansa ne ko shi kaɗai ne?
Shi da shi da mahaifansa ne, da yayyensa da ƙannensa a cikin gidan. Yayi ta follow up da yanda zai same shi, duk da suna unguwa ɗaya, amma bai same shi ba. Sai ya zamana Ahmad ya fara kiran waya ta wurin wani abokinsu, sai a bashi ya haɗa shi da shi, ya ce ka yi haƙuri. Kuɗinka zan kawo maka, ina nan zan yi duk yanda za a baka kuɗi. Ba wai kuɗin ne babu a gurinsa ba, ya tattara kuɗaɗen ne ya gudu da su. Sannan mahaifin shi, shi ma ya ɗauke shi daga nan unguwar. A ƙarshe da wannan hatsari ya faru da ɗan uwana, sai na bugi ƙirji na ce to.
Sannu. Yi haƙuri. Ki danne zuciyanki. Na san abin da zafi. Yi haƙuri.
Da halin da ɗan uwana ya shiga, waɗannan mutane biyun su ne sila. Don haka na sadaukar da rayuwata.
Sannu.
Na sadaukar da rayuwata. Sai na bi duk yadda zan yi in gani an tsaya akan wannan hakki nashi.
Na'am.
Mahaifina ya bani support 100% sakamakon bashi da lafiya. Mahaifiyata ma Ba ta da lafiya, ta samu ciwon ɓarin jiki, tana kwance.
Allah ya kawo muku waraka. Sannu.
Na taka da ni da sista na muka je gidan su Ahmad. Muka yi sallama muna neman mamansu, aka ce ba ta nan, babansu ma baya nan. Muka ce su ba mu namba, sai suka ƙi su ba mu, suke mana haka haka su 'yan uwansa kenan. Akwai wani Hamza a gidan, shi kuma ɗan uwan Ahmad ɗin ne. Sai yayata ta ce ya ba mu nambar baban, sai ya ba mu fake number ba wadda ake samun shi.
Ba asalin namban baban ya ba da ba.
Eh. Da muka fito sai muka yi bincike a cikin unguwa, muka ƙara bincike inda na samo asalin lambar mahaifin da inda yake aiki. Na taka na je muka yi duk yanda muka yi muka samo asalin lambar mahaifin. Na samu lambar shi wannan Hamzan ƙanin shi. Sannan na ƙara samo lambar Ahmad ɗin amma wadda ba ta tafiya. Sannan na samu labarin cewa Ahmad akwai kuɗaɗen nan a hannunsa. Ya ɗauki mahaifiyansa ne da mahaifinsa suna Cote d'Ivoire.
Pambegua?
Cote d'Ivoire, eh.
Cote d'Ivoire.
Eh, Cote d'Ivoire. Sakamakon sun san wannan abu da ya yi kuma kuɗin ya ce sai ya gama juya kuɗi yanda yake so sannan zai dawo ya sallami kowa kuɗinsa.
Wato ya je ya sana'a da kuɗaɗen mutane kenan a can ƙasar Cote d'Ivoire.
Kuma iyayen sun sani. Shi ne har na samu labari cewa akwai ƙanwarsa da za a yi aure, kuma wanda za ta aura aminin shi Ahmad ɗin ne, kuma ko shi duka suna da nambobin shi suna communicating da shi. Aka bani tabbacin cewa zan iya samun Ahmad ko a ƙasar Qatar ko kuma a ƙasar Dubai. Na ce na gode. Na nemi hotunan Ahmad inda na samu wasu. Na ɗauki lambar gidansu da komai. Sai na ce bari in zo wannan gida mai albarka inda za a ƙwato ma ɗan uwana hakkinsa.
Sannu. Ai, gaskiya azzalumi bai yi ba. Sannu.
Sannan a bibiya kuma wannan cin mutunci da aka yi masa akan lafiyarsa, wanda muna ƙoƙari a mai adalci, ya zama ana mai rashin adalci saboda ba shi da mulki, ɗan mai mulki ya taka shi. Wannan shi ne abin da ya faru.
To, muna so ki ɗan kwantar da hankalinki sai ki mana bayani ta ɓangaren rashin lafiyansa, wannan hatsarin da ya samu, ya abun ta kasance, ya aka yi kuka ji labari kuma ya ta kasance. Yanzu wani asibiti yake ɗan uwan naki?
Eh, tsawon wata na biyu kenan muke ciki.
Yana wani asibiti?
Yanzu yana National Hospital.
Nan National Hospital?
Eh.
Na'am. Me sunan ɗan uwanki?
Abdulrahman Sani.
To. Yanzu ki mana bayani ya aka yi wannan hatsarin ta same shi.
To a lokacin da ya tsinci kanshi a wannan hali na kuɗaɗen shi duk waɗannan mutane biyu sun riƙe shi. Ya yi duk yanda zai ya samu hakkin shi bai samu ba. Abdulrahman yaro ne mai taimako, mai tausayi, wanda a ƙananun shekarunsa duk wanda ya san shi ya san yana taimako sosai. Harkar aure idan babu zai tsaya muku tsayin daka, makarantar 'ya'yanku da abubuwa da dama, kuma komai da wannan sana'ar tasa yake. Sai ya yanke shawarar tun da sun tsugunar da shi yanzu ba kasuwa. Ya bar karatun da yake a FCE, ya ce bari ya taho wannan gida mai albarka ya kawo babanmu Ordinary Ahmad Isa ƙorafinsa domin ya duba ya tausaya masa ya kuma karɓan mai hakkinsa a wajen waɗannan mutane. Ya baro gida ya taho Abuja, bai san kowa ba, bai taɓa zuwa Abuja ba sai akan wannan case ɗin. Ya zo ya yi report a wannan guri, ya karɓa affidavit, ya cike komai, ya yi submitting, aka ce ya dawo tun September 23 ya shigar da ƙara. Ya tafi yana zuwa Kano ya dawo ya bibiya, abin ya zama baya juya kuɗi. Kuma ya zame mishi wahala in ya zo gurin zama da abin da zai ci da me ba shi da yanda zai. Sai ya yanke shawarar ya jira Har ya samu abin da yake so gaba ɗaya sai ya tafi. A ranar 19 ga watan Disamba yana zaune a wajen masallacin Central Hospital akan daddumarsa da carbinsa.
Central Mosque kenan ko?
A Central Mosque.
Babban masallacin Juma'a kenan na nan Abuja.
Na nan Abuja. Akan daddumarsa da carbinsa a ran ƙarfe 4:30.
Na yaushe, safe ko na sallan Subuhi.
Na sallan asuba, kiran farko. Sai mota ta zo ta bige shi. Ba mu samu wannan labari ba sai bayan kwana 2 da faruwan hakan. Sai kira ya zo a wayar babbar yayanmu wadda take a Ɗanbatta. Aka sanar da ita cewa Abdurrahman yana Alliance Hospital ya samu hatsari. Sakamakon wannan sallah da ya je yi, aka dai gaya mata komai. Sannan asibiti sun ce ya samu karaya biyu a ƙugu. Sannan ƙodar shi ta bugu wanda fitsarin shi gaba ɗaya jini ne.
Inna lillahi.
Sannan ya samu matsala wanda daga ƙarshe dai basu gama tabbatarwa ba. Sannan yana buƙatan ƙarin jini. Urgent, suna buƙatan leda biyu. Sannan suna buƙatan wasu kuɗaɗe naira 250,000. Ranar Litinin za a shiga da shi aiki. Mun kira ku ne mun sanar muku sakamakon mun yi iya ƙoƙarin da za mu yi. Yanzu babu kuɗi a hannunmu. Shi ya sa muka neme ku, wanda a da mun yanke shawarar sai ya samu lafiya sai mu gaya muku.
Wa ya kira ku?
Zakiru da Nura, wanda yanzu haka ina tare da Zakiru.
Na'am. Shi ne a gefen mu?
Eh, shi ne.
Menene alaƙar ku da Zakiru?
Ba mu san shi ba.
Allahu Akbar. Shi ne kawai ya taimako.
Shi ma bai san su ba.
Na'am.
A nan dai muka shiga tashin hankali. Tun daga Ɗanbatta an gaya mana wannan abu da yamma muka taso zuwa garin Abuja. A halin da mahaifiyarmu take ciki, ta samu wannan labari sai jikinta ya riƙe.
Sannu. Yi haƙuri. Ki daure. Sannu. Na san abin da zafi da cin rai sosai.
Muka ɗauko hanya daga Kano zuwa Abuja, inda muka rasa abin hawa, amma drop muka ɗauko mota mu biyu, daga ni sai yayata. Mun iso Abuja a ran ƙarfe 4:30 na dare, inda muka je asibitin Alliance Hospital muka same su, suka kai mu har inda ɗan uwanmu yake. Mun samu ɗan uwanmu ciwukan jikinsa ma ba a wanke ba, sun yi kore suna zubar ruwa. Ba wani treatment da aka yi mishi wanda ya bayyana a tare da shi. Sannan urine bag ɗin cike take da fitsarin jini.
Za ki taimaka sai ki dinga gaya mana da Hausa.
Ledar fitsari da aka, robar fitsari da aka sa mishi cike yake da kamar jini ne, ba fitsarin ɗan adam ba. Ya nuna mana yana jin yunwa a wannan lokacin. Babu kowa a gurin shi. Sai wannan nurses da suke cikin emergency ɗin mutum biyu suka taso suka yo kanmu da takarda. Ta ce, ku ya kuke da shi? Muka yi mata bayani tare da wani namiji. Da muka yi musu bayani sai suka ce to ya samu matsalan ƙashi guda biyu da ya karye a ƙugun shi. Sannan ƙodarsa ta bugu. Sannan da dai sauran binciken da bamu ƙarasa ba sakamakon basu biya kuɗi ba. Yanzu ga bill ɗinku. Aka kawo mana da wanda aka biya da kuma wanda za mu biya. Sannan aka ce za mu bayar da naira 250,000 a yau. Ƙarfe 10 likita ya ce za a shiga aiki. Daga nan sai muka ce okay, muka karɓa maganansu. Sai ta karɓi takardar. Ta tafi, suka tafi da ita da wani namiji. Shi kuma ya ce min za a siya skin traction wanda za a saka ya taimaka wajen riƙe ƙafar tashi.
Wajen riƙe ƙafan tashi.
Eh.
Inda ya samu matsalan ƙashin kenan.
Eh. Shikenan sai na ce ma yayata Yanzu ki kira waɗannan mutane da suka kirawo mu, mu ji ina suke, domin ko menene yanzu za mu sa hannu mu san ta ina za mu fara. Aka kirawo su da wannan dare, sai suka ce to bari in gari ya waye za su. Amma case ɗin sun riga sun kai shi Central Police Station, yana hannun 'yan sanda. Sai muka ce ba matsala, ƙarfe 7 za mu je mu ji me ake ciki.
Ake ciki a gurin.
Kafin mu sa hannu a cikin lafiyar ɗan uwanmu, muka haɗu da su muka tafi wannan Central Police Station da ƙarfe 7. Muka je muka samu officers ɗin da case ɗin yake hannunsu, wanda akwai Nuhu Manzo, akwai Godwin, akwai kuma wata mata mai sita uku. Muka yi musu godiya akan mun gode, mu ne 'yan uwan Abdulrahman, mun zo daga Kano, mun je asibiti, ga duk abin da ya faru, ga abin da asibiti suka ce mana. Mun yanke shawaran ba za mu sa komai akan case ɗin ba sai mun zo mun ji inda aka tsaya daga gurinku. Tunda duk abin da aka ce hukuma ta shiga, ya kamata mu bi shi domin mu san wane mataki ta ɗauka.
Shi wanda ya buge ɗan uwanku yana tare da su a ɗaure?
Ba su ɗaure shi ba.
A'a. Yana ina?
Yana gidansu.
Ban gane yana gidansu ba.
Sun bar shi ya tafi.
A ranar suka bar shi ya tafi?
Mu da muka zo ba mu same shi a ɗaure gurin 'yan sanda ba.
Sun gaya muku dalilin da ya sa ba su ɗaure shi ba, su riƙe shi ba?
Ba su gaya mana ba. Shi ne yanzu nake kai ki inda labarin ya dosa.
Na'am.
Sai suka ɗauki waya suka kira mutumi, shi Ibube wanda ya kaɗe ɗan uwana. Sai ya ce musu zai zo.
Ebube Sunan shi?
Ibube, eh. Zai zo ƙarfe 10 na safe. Haka muka yi ta zama a gurin nan. Bai zo ƙarfe 10 ba sai wajen ƙarfe 12 na rana. Da isowarsa ya shigo gurin ya same mu a zaune da waɗannan 'yan sanda. Ya yi gurinsu suka gaisa, suka ce mai ga 'yan uwan wanda ka kaɗe sun zo daga Kano. Da ya juyo ya yi mana wani kallo na banza ya juya. Bai kalle mu ya ce ya gaishe mu ba, bai mana magana kamar yadda in ka zo ka samu mutum za ka yi mishi ba a guri. Sannan bai tambaye mu ya lafiyan ɗan uwanmu ba, balle a kai da ya ba mu haƙurin abin da ya faru da ɗan uwanmu.
A'a. Wai in tambaye ki dan Allah da Nabi, ina son tabbatar da abin nan. Su polisawan nan, 'yan sandan nan da suka, su ne suka, abin ma yana mutumin da ya kaɗe wani, an tabbatar da cewa ya kaɗe wani, kuma yana cikin wannan halin. Shin polisawan ba su je sun ga halin da ɗan uwanki yake ciki ba?
Ban sani ba a lokacin, sakamakon saukanmu kenan, wannan shine abin da nake baki labarin ya faru a gabana.
Kuma an bar shi ya sanda ma aka kira shi ya zo.
Da aka kira shi ma an ba shi ƙarfe 10, shi ya ma bawa kanshi. Amma sai wajen 12 muna wannan guri a zaune.
Sunansa?
Ibube.
Ebube waye?
Ban san sunan baban shi.
Na'am, ci gaba.
Suka yi magana da waɗannan 'yan sanda cewa mun zo mun yi bayanin abin da muka je muka tarar, ana buƙatan kuɗi da halin da ɗan uwanmu yake ciki. Buɗe bakin shi sai ya ce ba shi da kuɗi. Shi ba abin da zai iya yi. Ba shi da kuɗi. Ya insist, ya takura dai ya tsaya akan shi ba shi da kuɗi. Su ja su ja, ya nuna shi fa ba shi da kuɗi. Ana cikin wannan abu, akwai wata 'yar sanda, Allah ya saka mata da alkhairi. Da wani lauya da sun zo kan wani case, ba a gurin yake aiki ba. Su suka takura akan lallai sai an je an bibiye lafiyan bawan Allah nan. Lallai sai Ibuba ya je asibiti. Bayan
Wace lawyer ce wannan?
Na'am.
Wace lawyer?
Shi lauyan namiji ne.
Lauyan wane ne?
Zuwa suka yi case ɗinsu daban.
Na'am.
Suna bayanin su suka ji yadda ake cikin case ɗin namu. Ita kuma 'yar sandar ogar waɗannan ce, saboda da ta zo sun gaishe ta sun girmama ta. Ban san matsayinta ba kuma ban san sunanta ba, amma tana da jiki a nan Central Police Station.
Bayan sun takura sai an je an gani, aka ce ba matsala. Suka dinga kwantar ma da Ebube hankali su waɗannan 'yan sanda Godwin da Nuhu Manzo.
A'a.
Suna ce mishi kana da ilimi. Yanzu za mu nema maka sauƙi.
Wato suna kwantar mishi da hankali na mene?
Akan suna lallaɓa shi lallai ya je ɗin ya gani tunda an takura sai ya
Oh, sai ma an roƙe shi.
Roƙon shi suka dinga yi.
Ci gaba.
Daga ƙarshe matan sai ta 'yan sanda sai ta ce ko nan police hospital ne, dole a kawo shi a binciki lafiyan shi saboda wanda yake wannan hali abin a duba lamarin ne. Sai suka ce mishi za mu ɗauko shi a dawo da shi nan police hospital, ka amince za ka samu sauƙin ko da an ce sai ka yi ɗin. Da ƙyar ya yadda ya amince.
Wato duk wani abin da ma za a yi sai an nemi izininsa.
Eh.
Polisan sai sun nemi izininsa tukunna, sai ma ya amince tukuna za a yi.
Eh.
Idan bai amince ma ba za a yi ba kenan.
Haka aka yi.
Ikon Allah. To za mu san ko ɗan wane ne wannan. Bismillah.
Ya yadda da ƙyar aka ce to da wannan Nuhu Manzo da Godwin da matan nan mai star uku da shi za su je su ga ɗan uwanmu, ba wai a zuwan su biya kuɗi su a yi aiki a ci gaba da kula da lafiyar shi ba, a'a, za su je a kan su ɗauko shi daga babban asibiti a dawo da shi nan police hospital na kusa da su.
Oh.
Saboda Ebube ya samu sauƙi. Sai muka ce ba mu yadda su tafi su kaɗai ba. A cikin waɗannan mutane biyu da suka taimaka a ɗan uwanmu kafin mu zo, dole a ɗauki ɗaya. Sai aka ɗauki Nura aka tafi. Mu kuma suka ban mu a zuwan sai an kai shi asibiti an ba shi gado. Sannan za a zo mu a kai mu inda suke, inda ɗan uwanmu yake. Ba mu musu ba, yayata za ta nuna irin dan me na ce a'a. Ki bari mu gani menene ƙarshen matakin da zai biyo baya. Muka yi ta jiran su ba su dawo ba sai a ran ƙarfe 3 da wani abu. Muna jira a zo a ɗauke mu a kai mu gurin ɗan uwanmu zuwa asibitin da aka canza mishi. Sai labari ya canza. Sai suka fito da sanduna irin na ƙarfen nan da ake bawa masu matsalar ƙafa guda biyu. Suka nufo kanmu. Muna tare da Zakiru da yayata, su kuma wa'annan 'yan sanda suka yi kanmu. Suke mana bayani wanda Godwin shine wanda ya buɗe baki ya ce, mun je asibiti sun ce ɗan uwanku ba shi da wata karaya a jikinsa. Ba wani jini da yake buƙata. Sannan yanzu lafiyar shi ba abin da yake buƙata. Mu ba ku wannan sandunan saboda haka ku ɗauke shi ku tafi gida Kano.
To Me zai da sanduna in bai da karaya?
Zai taka. Wai zai taka daga kwana 2 zuwa kwana 10 ba abin da za a ƙara mai.
Wato shi Godwin ɗin nan wani matsayi, me matsayinsa? Inspector ne ko SP ne ko C IPO ɗin.
Kamar shi ne IPO ɗin. Na case.
Menene matsayinsa?
Ban sani ba. Amma ofis ɗinsu shine aka rubuta MTD a bakin ƙofa.
MTD.
Eh.
Na'am.
Kafin mu gama jin me za su yi, sun fito da yaron nan daga cikin mota sun zubar mana da shi a bakin hanyar da suke wucewa haraban police station.
Ban gane ba, sun fito da
Akan mu kwashe shi, ba zai ma zauna a cikin motar zuwa mu ɗau mota mu sa shi ba. An fitar da shi an zubar mana da shi a nan gurin.
Wa ya fitar da shi?
Su ɗin su da suka kawo shi. Da Ebube ɗin da su 'yan sandan.
Su waye suka kawo shi? A motar Ebube ɗin?
Eh.
Aka zubar da shi?
Eh, saboda shi Ebube ɗin dama bai so aka shiga motan shi aka tafi wannan abu ba. Ya nuna yana sauri. Yana da abubuwan yi. A nan, 'yan sanda guda ɗaya wannan mai 3 star ɗin ta kalli ɗan uwana.
Ya sunanki?
Fatima.
Fatima, na san cewa wannan abun yana da zafi sosai. Ke ma da aka miki Kina jin zafin, ke ne ma 'yar uwarki. Wato ina, okay, ina son ce ni da ma ba ni bane abin ya same ni, na san irin zafin da nike ji, balantana ke da ma ɗan uwanki ne. Amma ina so ki daure, ki daure, ki sake daurewa, ki danne zuciyanki, ki buɗe muryarki, ki yi magana da kyau saboda a bi miki haƙƙinki. Ki yi haƙuri, ki danne zuciyanki, ki danne zuciyanki da kukan nan da abin da zafi, amma ki buɗe baki ki yi magana don duk duniya su san wane ne wannan azzalumin. Shi wannan Ebube ɗin, wane ne wannan azzalumin, saboda a bi miki haƙƙinki. Dan in har wannan abin da kike faɗa da gaske ne, to babu ƙaramin azzalumi kamar wannan mutumin da ba ka da tausayi. Kuma idan aka lura aka gani, ba mamaki ba za a rasa wata kwalban giya ko wani abu dai na maye a cikin wannan motan ba.
An gani.
An gani. Kuma ba a yi maganan an ma ƙwace mota ma, wai an bar masa motansa. Sannan wai sai ya ba ma 'yan sanda magana tukunna, sai abin da ya gaya ma 'yan sanda shine su suke yi. Ba damuwa. Ki kwantar da hankalinki yanzu, ki ci gaba da bayanin nan.
Wannan Mai star uku.
saboda duniya su sani. Na'am.
Sai ta duba ɗan uwana ta ce, in za ka tashi ka taimaki kanka ka tashi. Idan ba za ka tashi ba, ba abin da za a yi maka. Yaron banza, matsiyata.
Me sunan matan?
Ban san sunanta ba, amma ina ganin ta na san ta.
In kin ganta za ki gane ta.
Da star uku, saboda tun ranar da case ɗin ya faru ban ƙara ganin ta a gurin ba.
Na'am.
Shi kuwa Nuhu Manzo sai ya ce, idan ba za ka tashi ba, zan ɗauko ankwa in sa maka.
Na'am.
Abdurrahman ya buɗe baki yana kuka, ya ce, ankwa me na yi? Tun da nake rayuwa, a je a bibiyi rayuwata, ban taɓa ɗaukan abin wani ko da mistake ba. Ban taɓa satan abin wani ba. Ban taɓa cin bashin wani na ƙi biya ba. Inda na taso, mahaifina ma a nan ya taso, ko mahaifina ba shi da abin faɗa, balle ni. Nuhu Manzo ya ci gaba da maimaita, bari ya ɗauko ankwan ya sa mishi, ya ga abin da za a yi. Yayata ta yi mai shouting ta ce, ai ankwa ta mai laifi ce. Baka isa ka sa mai ankwa ba saboda bai maka komai ba. Ga wanda ya kamata ku sa ma ankwa a kusa da ku, kuma kuna neman ku sa ma wanda aka zalunta ankwa a wane dalili? A nan muka fara faɗin maganganu, aka yi hayaniya. Ana wannan sai suka ɗauki Ebube suka hau sama da shi. Mu kuma suka bar mu da ɗan uwanmu a ƙasa, mu kwashi abinmu mu tafi. Muka ce wallahi ba za mu ɗauke shi a haka ba. Sai dai duk abin da zai faru a gurin nan ya faru, amma sai mun nakasa Ebube a maimakon ɗan uwanmu. Tun da mun zo inda muke tunanin za a yi adalci a yi masa, an kwaso shi an ajiye. To don haka.
Dan yi haƙuri yayanmu. Babanmu sir, akramakallah, ina wuni sir?
Lafiya lau.
Dan Allah sir, kana sauraron wannan shiri namu?
Ba na saurara, akwai abin da nake ne shi yasa.
Na'am.
Ina son shigo ne.
Dan Allah ka shigo, babanmu.
To,
ka ji wani abun da zai baƙanta maka rai sosai sosai akan wani al'amari na cin fuska da cin mutunci da zalunci. Kuma wai an haɗa, kuma wai mutanen da muke gani wasu, wato wasu 'yan sanda da muke ganin cewa su ne ya kamata su taimaka su bi ma mutane haƙƙi, amma wai su ne suke ansan doka daga gun wani saboda wai mahaifin shi wani ne a ƙasan nan.
Gani zan shiga.
Mun gode sir, sai ka shigo sir. Daɗin abun shine muna da CP mai ƙwazo. Ci gaba. Baiwa Allah, mun gode. A tafa babanmu sir, akramakallah. Na'am.
Daga nan muka ce mu kuma ba za mu bar nan ba sai mun raunata Ebube, saboda mun sadaukar da rayuwarmu akan ɗan uwanmu, saboda wannan cin zarafi da aka yi, ba iya shi aka ci zarafi ba, har da mu. Sannan ba iya mu kaɗai ba, duk wani talaka wanda ba shi da mulki, ba shi da kowa a Abin an haɗa da mu, an nuna mana cewa wanda ba shi da mulki ba shi da wani abu da za a yi domin a taimake shi ko da an zalunce shi. Ana ta wannan abubuwa, sai wani daga sama ɗan sanda ya yi recording, ya ɗau hoton bidiyo. Sai na ce mishi ka goge, ya ce ba zai goge ba. Na yi shiru na ƙyale shi. Sai aka kirawo mu sama wani ofis na farko daga hannun hagu in ka shiga Central Police Station. Sai muka shiga da ni da yayata da shi Nuhu Manzo, saboda duk inda Ibube yayi yana tare da shi. Mutumin da yake a ofis ɗin ya tambayi Ibube me ke faruwa. Sai Nuhu Manzo ya yi kacaf ya karɓi bakin shi, saboda ai shi Ibube ya nuna baya son tashin hankali. Nuhu Manzo ya fara faɗin abin da ya faru. Sai yake maimaita cewa kuma idan ba mu tafi ba zai sa ɗan uwanmu ankwa. Yayata sai ta fashe da kuka. Tana da matsala. Idan ranta ya ɓaci, tana da matsala ta aljanu. Tun da ta fara wannan kukan, ni na sani. Sai shi wannan mutum yake cewa na ofis ɗin, kai mai shiru ko ya sa a fita da ita. Sai ta ce kanta ne yake ci. Kafin a rufe baki sai ya kira wasu mata ya ce ku ja ta ku fita da ita daga gurin nan. Ba ma za a bari.
Shi Nuhu ɗin kenan.
Shi na ofis ɗin.
Nuhu Manzo ko wane cikin su?
Ba shi ba, wani ne shi ma a ofis ɗin, idan na gan shi zan gane shi.
Za ki gane shi?
Eh.
Duk za ki tattaro su.
Eh.
Na'am.
Ya kira matan nan ice a jata a fita da ita. Na ce a jata saboda akuya ce? Ko saboda ba 'yar uwarku ba ce, ko ba ɗan uwanku aka yi wa ba, ko kuma ba za ta ji zafin abin da muka zo tun safe ba mu ci ba ba mu sha ba, muna neman adalci, kuma an nuna cewa ba za a yi mana ba. An ci mutuncinmu.
Baiwar Allah.